Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
London take kira, sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an fara cin moriyar yarjejeniyar da Isra'ila da mayaƙan Falasɗina suka amince, inda cibiyar makamashi a zirin Gaza ta fara samar da lantarki. Shugaban yankin Zaporozhye na Ukraine da Rasha ta mamaye ya sanya hannu kan dokar da za ta ba da damar kada ƙuri'ar raba gardama kan shiga Rasha. 'Yan sanda a Najeriya sun tabbatar da samun hasarar rayuka a wani artabu da 'yan bindiga bayan sun saci mutane.
Aka samu harbe-harbe din sanadin harbe-harbe mutum biyu ransu ya salwanta, wadda sanadin harbe-harbe ne da suka rasa rayukansu. Mutum biyu da aka ji wa rauni, wadda yanzu aka suna asibiti suna karɓar jinya.
To a Nijar, gwamnatin ƙasar ta ce dole ne ta ce wato dole ne ta sa yin ƙarin farashin man diesel. Duk da 'yan ƙasar sun ce sun fara ji a jikinsu na zaɗen farashin kayayyaki sakamakon ƙarin.
Wannan ƙari ya zama tilas, kamar sakiya ce, duk yadda take da ciwo, don ka ciwo ya game cikin jiki ake yin ta. Idan ba a ɗauki wannan mataki ba, masana sun nuna cewa za su kai ga rihewa.
To a Ghana za mu ji koken 'yan jarida kan yadda ake barazana ga rayuwarsu, amma kafin waɗannan da ma sauran rahotannin da shirin ya ƙunsa, sai mun fara zuwa Abuja domin shan cikakkun labaran duniya tare da Badriyya Tijjani Kalarawi.
Cibiyar wutar lantarki ɗaya tilo da ake da ita a zirin Gaza ta fara aiki bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. An kuma dawo da harkokin shige da fice a iyakokin biyu. Dr. Hossam El Sharqawi, jami'in ƙungiyar agaji ta Red Cross ne a Gaza, ya ce aikin nasu mai matuƙar wahala ne a nan.
There are many challenges, and they did not start with this latest conflict. They have been decade plus.
Ya ce akwai ƙalubale da dama tun da ba a wannan lokaci aka fara ba, an shafe shekara 10 ana hakan. Farar hula ba su da cikakkiyar kariya a nan, babu magunguna a asibiti da abinci da ruwan sha, ga kuma rashin man fetur. Tsagaita wutar dai da a ƙasar Masar ta shiga tsakani ta kawo sassaucin kwanaki 3 na dakatar da kaiwa juna hare-hare bayan kisan wasu Falasɗinawa sama da 40, ciki har da wani yaro mai shekara 14. Shugaban yankin Zaporizhzhia na Ukraine da Rasha ta mamaye ya rattaba hannu kan dokar shugaba wadda ta ba da umarnin kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan shigar su ƙasar Rasha. Rahotanni sun bayyana cewa an amince da ƙuri'a a Melitopol, wanda kuma ke kusa da cibiyar makamashin nukiliyar yankin wanda ya fuskanci lugudan wuta tsakanin dakarun Rasha da Ukraine.
Governor Serhiy Haidai says the occupiers and their collaborators find out people.
Wakilin BBC ya ce gwamna Serhiy Haidai na Zaporizhzhia ya ce waɗanda suka mamaye yankin sun samu bayanan ɗaukacin farar hula da ke Luhansk, tare kuma da yaudarar su ta hanyar raba musu abinci da ruwan sha da sauransu. Don haka ƙuri'ar babu gaskiya cikinta. A ƙarshen mako ne dai shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ɗin ya ce tattaunawar sulhu tsakaninsu da Rasha za ta faru ne kawai idan har Moscow ta dakatar da ƙuri'a a yankunan da sojojinta ke iko da su. To sai dai jami'an Rasha a Kherson da ke kudancin Ukraine sun ce za a yi irin wannan ƙuri'a a watanni masu zuwa. Shugaban kamfanin makamashin nukiliyar Ukraine Enerhoatom ya zargi sojojin Rasha da maida cibiyar nukiliyar da ke Zaporizhzhia sansanin soji. Petro Kotin ya shaida BBC sojojin Rasha 500 da ma'aikatan cibiyar na Ukraine su ne ke zaune a ciki, kuma ta kafa makaman nukiliyar ta. Ya yi watsi da sanarwar da Rasha ta fitar kan zargin sojojin Ukraine da kai hare-hare ta sama cibiyar a ranakun ƙarshen mako. Ya kuma ce abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba sojin ƙasar suka yi hari wurin da dama can wato wurin da dama can mallakin ƙasar su ne, alhalin kuma sun san waɗanda za su mutu da jikkata abokan aikin su ne na Ukraine. Magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kiran a baiwa masu bincike damar shiga domin gano bakin zaren. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Ministan harkokin wajen Afirka ta Kudu ta yi kiran ɗaukar ƙarin matakai domin kawo ƙarshen yaƙin da Ukraine ke yi da Rasha ta hanyar zama teburin sulhu. Da take magana bayan kammala tattaunawa da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, Naledi Pandor ta ce ƙasarta ba ta jin daɗi akan abin da ke faruwa. Ta kuma ƙara da cewa ya kamata a ɗauki batun da mahimmanci, ganin cewa lamura na ƙara munana. Pandor ta kuma yi nuni da halin da Falasɗinawa ke ciki, inda ta ce shi ma abin duba ne kamar da yaƙin na Ukraine. Mr. Blinken ɗin kuma zai kai ziyara ƙasashen Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a rangadin da yake yi wasu ƙasashen Afirka. Shugaban gwamnatin sojin Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da sama da ƙungiyoyin 'yan adawa 40 da nufin share hanyar tattaunawar shiga tsakani da za a yi a cikin wannan watan. Ministan harkokin wajen Chadi Muhammad Zaini Sharif ya ce yana fatan wannan zai kawo zaman lafiya a ƙasar.
It is important is the result which we got at the end.
Ya ce abu mai mahimmanci shine sakamakon da muka samu a ƙarshen wannan zaman, sakamakon da ya kai mu ga rattaba hannu kan amincewar zaman lafiya tsakanin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai, waɗanda su ne manyan matsalolin da Chad ke fuskanta. An dai amince da hakan ne da rattaba hannu a birnin Doha, watannin da masu shiga tsakani suke yi a ƙasar Qatar ɗin kenan, inda suke ɗauka domin ganin an tabbatar da hakan. Sai dai kuma babbar ƙungiyar 'yan tawayen FARC ta ƙi amincewa da shiga shirin na sulhu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.